Matsayin babansa Imamu Ali a wajen Allah, sai ya ce kiratullahi min alkalki abi ba'da jaddi. Ya ce zababbe a wajen Allah cikin halittun Allah kakaf, ya ce babana ne, ba'da jaddi, bayan wato kakana Annabi Muhammadu. To wanda zai zo a lamba ta biyu babana ne Imamu Ali alaihi salatu wasalam. Ya ce fa ana ibnul kairaini, saboda haka ni dan masu alkhairi ne guda biyu. Ya ce fa abi shamsu, in baka gane ba, babana Imamu Ali rana ne shi wajen haske, wa ummi kamarun, baba ta sai da Fadima wata ce wajen haske. Ya ce wa anal kaukabu bainal lairaini, ni kuma ni ne tauraron da nake haskakawa tsakanin hasken rana da watan nan guda biyu. Wanda haka Imamu Ali alaihi salatu wasalam kakaf a cikin manzon Allah babu wanda manzon Allah ya ce zagin shi zagin Allah ne, zagin manzon Allah ne, sai Imamu Ali alaihi salatu wasalam. Kakaf a cikin sabon manzon Allah ba wanda manzon Allah ya ce kallonsa ibada ne, sai Imamu Ali alaihi salatu wasalam. Kakaf a cikin sabon manzon Allah babu wanda ya samu shaida daga bakin da la yantiqu anil hawa, Allah ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah, manzon Allah yana son shi, kuma Allah yana son sa, sai Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Haka zalika in ka dawo ɓangaren ilimin Imam alaihi salatu wassalam, a karan na farko ma sai da ya tashi manzon Allah ya ce ya zauna, a karo na biyu ma, a karo na uku ma. Manzon Allah ya yi haka ne saboda kar ya ba Imamu Ali alaihi salatu wassalam dama a karan farko wani ya ce shi ma da an bashi dama zai yi, da ya yi haka din. To sai da aka ƙure uzurin kowa, kowa ya ji tsoro yaƙi, sai Imamu Ali alaihi salatu sai manzo Allah ya wa Sayyidina Ali izini, ya ce to ga ka gashi, je ka tinkare shi. A wannan lokacin Sayyidina Ali alaihi salatu wasalam ya fito yana waɗansu gwalagwalan kalmomi, yana cewa la ta'jalanna faqad ataka mujiba sautika ghaira ajizin zuna bahatin wa basiratin wa sidqu man ja kullu fa'izi. Yace inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaizi min darbatin najla yabqa zikruha inda al-hazahizi. Saboda haka Imam Ali alaihi salatu wasalam ya zo yake cewa da Amru, kakkai gaggawa, daina sauri, wanda zai tanka waɗannan banzayen maganganun naka ya zo, ma'aboci kaifin hankali da basira. Yace gaskiya ita ce take tseratar da ɗa na gari. Yau ɗin nan zan tsayar da kukan mutuwarka da sara ɗaya, kwakwaran sara zan ba kawai magana ka ta ƙare. In na maka wannan sara ni za ka shigo Imamu Ali da ka tuna fa gafa yadda yawa Amru, kuma ka san gaba yake da kai, to hankalinka zai tashi, za ka ja da baya. Haka sai na Ali ya ci galaba akan Amru dan Abdul ya kashe shi. Kuma manzon Allah ya faɗo wata magana wacce ta faranta mana rai. Manzon Allah ya ce la mubarazatu Ali ibn Abi Talib li Amr bin Abd Wudd yawm al-Kandaqi afdalu a'mal ummati ila yawm al-qiyamati. Manzon Allah ce wannan daga yau har a zuwa a rabe ranar alkiyama. Wannan shine Imam Ali alaihi salatu wassalam. To haka zalika Imam Ali alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne zahidi mai bautar Allah. Shi yasa kuɗi, dukiya bata dami Imam Ali alaihi salatu wassalam ba. Wani sarki ya taɓa wa sayyidina wa Ja'far allazi yamsi wa yadihi yadiru ma'al mala'iki Ibnu ummi, ya ce wa bintu Muhammadin sakani wa irsi manudul lahamuha bidami wa lahami. Yace a rubuta a gaya masa Annabi Muhammadin nan dan uwana ne na jini kuma sirikina ne. A gaya masa Hamza shugaban shahidai baffana ne. Sannan a gaya masa Ja'far da yanzu yana gidan aljanna, su tashi safe da yamma shi da mala'ika Jibril a gidan aljanna. Yace a gaya masa dan uwana ne, yayana ne, dan babata ne. Yace a gaya masa yar manzan Allah hu alaikum rasulillahi yawma ghadirukum min, kuma manzan Allah ya wajabta wilaya ta akan kuran da aka yi yaƙin Gadir Kum. Yace me? Man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu. Kuma abun mamaki, abun sha'awa, a cikin alai amfani da waɗansu lafazuzzuka, a masu rawaita sun rawaito kusan lafazuzzuka, a waɗanda na sani sun na san lafazi daban-daban guda uku. Na farko, manzon Allah kafin ya ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maulahu, sai da ya tambaya fa alastu aula bikum min anfusikum? A wani lafazin alastu aula bil mu'minina min anfusihim? A wani lafazin ata'lamuna anni aula bikum min anfusikum? Shin ba ku san na fi ku iko da kawunan ku ba? Sahabbai suka ce haka ne ya Rasulullah. Manzo Allah ce to man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu. Wanda duk nake shugabansa, jagoransa, waliyinsa, majibincin al'amarinsa, to ga Ali. Sai ka ce a haka mu gane ba, ina jin soyayya ne. Sai mu ce to akwai wani hadisi manzon Allah ya ce man sarrahu an yahaya hayati wa yumitu mamati wa yaskunu jannata adalin gharasaha rabbi falyuwali aliyan min ba'di, in ji manzon Allah. Wanda duk yake so ya rayu irin rayuwar da na yi, ya mutuwa irin wacce na yi, Ya shiga aljannar da Ubangiji na ya dasa, to Ali zai ba a bayana, in ji manzon Allah fa. Ta kowane ɓangare Imamu Ali alaihi salatu wassalam ya kece raini, gaba yake da kowa in ba manzon Allah ba. In ana maganar Imamu Ali alaihi salatu wassalam, idan ka kawo wani ka gwada da Imamu Ali, daidai yake da kace da takobi da sanda wanne ne yafi kaifi. Wallahi gaba yake da su, nesa ba kusa ba. Shi yasa wani mutum, wani bawan Allah ya zo ya tambayi wani mutum ya ce, me za ka ce dangane da Amirul Mu'minin Imamu Ali alaihi salatu wassalam? Sai malamin ya tambayi wannan mutumin ya ce da shi, shin a faɗin duniya ga baki ɗaya wani bagire ne ya fi kowanne daraja a wajen Allah? Mutumin nan ya ce Ka'aba. Ya ce a Ka'aba ɗin ina ne ya fi ko'ina daraja a wajen Allah? Ya ce al-mihrab. Ya ce a cikin watannin Allah ga baki ɗaya wanne ne ya fi kowane wata a wajen Allah kima? Ya ce watan Ramadana. Ya ce a Ramadana wane dare ne ya fi kowanne a cikin dararen Ramadana? Ya ce daren Lailatul Qadari. Ya ce a cikin ibada wacce Allah ya fi so? Ya ce sallah. Ya ce sallah a cikin sallolin wacce ce tafi kowace a wajen Allah? Ya ce sallah asuba. Ya ce to a cikin sallar a wani guri ne, a wani yanayi ne mutum ya fi kusanci da Allah? Ya ce cikin sujjada. Ya ce da shi to Imamu Ali, ya ce kai a cikin mutuwa da ake yi wace mutuwa ce tafi kima a wajen Allah? Ya ce mutuwar shahada. Ya ce a jikin mutum wace gaba ce tafi kowace gaba daraja? Ya ce kai. Ya ce a jikin kan wani guri ne ya fi ko ina kima? Ya ce goshi. Ya ce to ka sani Imamu Ali alaihi salatu wassalam a watan Ramadana aka kashe shi a Ka'aba, daidai wannan gurin da ake cewa mihrab din, kuma da azumin watan Ramadana, kuma ya yi sujjada ga Allah subhanahu wataala, kuma a goshin da yake kusantar Allah a shi aka sare shi. Yace saboda haka wa za ka daidaita da Imamu Ali alaihi salatu wassalam? Komai nashi daban ne da na kowa. Imamu Ali alaihi salatu wassalam yasa ko wani hadisi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa, a ruwayar an ce an kawo manzon Allah kamar wani gasasshen wani abu ko tsuntsu ne ko wani abu, sai manzon Allah ya roƙi Allah ya ce Allah ka zo min da mafi soyuwar bayinka, mafi soyuwar bawa daga cikin bayinka, mu ci wannan naman tsuntsu da shi. Mai tsaron ƙofar ya ta addu'a Allah ya sa wani ɗan uwansa ne ko wani danginsa zai zo. Saboda haka an ce Imamu Ali alaihi salatu wasalam tun a karan farko ya zo, sai ya ce wa Imamu Ali kamar manzon Allah yana cikin uzuri, ya ba da uzuri. Imamu Ali ya koma a karo na biyu ma, sai a karo na uku ya gane ba makawa, sai Imamu Ali to sai Sayyidina Ali alaihi salatu wasalam ya je. To saboda haka a bakin manzon Allah ma in ka cire manzon Allah kaka babu mafi soyuwa a wajen Allah kamar Imamu Ali alaihi salatu wasalam. Saboda haka yan uwa dole ne mu riƙe waɗannan iyalan gidan manzon Allah. Mu abin da manzon Allah ya gaya mana cewa ilzamu mawaddatana ahlal baiti fa innahu man laqiya Allah yawmal qiyamati wa huwa yawadduna dakhala aljannata bi shafa'atina. Haka manzon Allah ya ce kulzum ci soye mu ahlul baiti, inji manzon Allah. Yace saboda duk wanda ya mutu, wato wanda duk ya haɗu da Allah kwashi kilafa daga hannunsa, wallahi da ya ɗauki kan sakali in duniya za ta kare, wallahi sai ya riƙe kilafan nan. Wallahi shi ne wanda in ya sa gaba wallahi sai ya ga fili a gurin, in dai akan kare Allah ne. Kuma shi ba sai an zo da mutum a daure ko ya zo tsabo tsabo gaban musulmi bai zai ce a bari ya kashe shi, a'a sai abin ya gagara ba yadda za a yi. Sannan Imamu Ali alaihi salatu wassalam manzon Allah zai ce ina Ali, saboda manzon Allah ya san wallahi ba wanda zai iya sai Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Ƴan uwa a ƙarshe saboda yanayi na lokaci mu riƙe iyalan gidan manzon Allah mu so Ali alaihi salatu shugaban da zai kai mutane ta farkin tsira, kamar yadda manzon Allah ya ce in kun shugabantar da Ali duk da na san ba za ku yi ba, ya ce za ku same shi ha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salli ala Muhammad.